أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan shiri namu mai albarka kafin shan ruwa, cikin wannan kafa ta ainihin mai albarka ta Afirka TV 3, muke muku sallama irin ta addinin Musulunci a irin wannan lokaci na kafin shan ruwa, domin tunatar da kawukanmu da 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke game da ayyuka na alheri cikin wannan wata mai albarka. A yau abin da za mu kira kanmu da 'yan uwanmu kai shine muhimmancin girmama iyaye, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Ya ku 'yan uwa, a duk inda kuke, ku sani cewa iyayenku suna da matuƙar muhimmanci gare ku a cikin wannan rayuwa. Ubangiji ya kira ku da ku girmama su, ku kyautata musu, ku mutunta su, saboda falalan da suke da shi a kanku na haihuwa da kuma kula da sun ka baku, musamman ma ɓangaren uwa, yadda ta ɗauki ɗawainiyarka tun kana ciki har zuwa lokacin haifewa har rainonka. Duka wannan mahaifiyarka ce ta yi maka. Lallai ka sani tana da matuƙar mahimmanci gare ka, tana da matuƙar mahimmanci gare ki, ya ke yar uwa a Musulunci. Ku sani waɗannan iyaye babu abin da za mu aikata domin biyan su sai dai kyautatawa, kamar yadda Kur'ani ya yi ishara a wurare da dama. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Ubangiji ya hukunta kada a bauta wa kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. Hakan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ishara da cewa waɗannan iyaye, ko da addinin ku ba ɗaya ba, to suna da hakki na girmamawa da mutuntawa da sanin ya kamata da aikata musu aiki na alheri. Ya ku yan uwa, kafin ku sha ruwa akwai wani aiki da kuka aikata domin gwada cewa kun mutunta iyayenku don neman lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki? Ya ke yar uwa, kafin ki sha ruwa mai kika yi wa mahaifiyarki na ayyuka a cikin gida don neman ladan Ubangiji? Ya kai ɗan uwa da kake aiki a wani wuri, shin kafin ka sha ruwa ka bugo waya ka gaida iyayenka, ka ji halin da suke ciki? Shin ka turo musu da wani abu na alheri wanda za su sha ruwa don su sa ka cikin addu'a, su tuna da kai kafin a sha ruwa? Ya kai ɗan uwa, ya ke uwa a Musulunci, ko kun san cewa waɗannan iyaye suna daga cikin waɗanda in suka ɗaga hannu suka yi muku addu'a, addu'an ta karɓu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi? Yana daga cikin waɗanda suke ake karɓan addu'ansu cikin gaggawa akwai addu'an mahaifa akan ainihin 'ya'yansu. Ya ku 'ya'ya, a duk inda kuke, ku sani cewa waɗannan iyaye naku suna da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwarku, suna da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwarku ta duniya da ta kiyama. Lallai akwai alaƙa mai girma tsakaninku da su, matuƙar kun yi zama na nasiha tsakaninku da su, kun girmama su, kun kyautata musu, kun yi musu abin da ya dace. Saboda haka abin da ake nema gare ku a cikin Musulunci shine ku girmama waɗannan iyaye, ku ji maganganunsu, ku yi musu da'a, matuƙar abin da suka umarce ku da shi bai saba wa koyarwan addinin Musulunci ba. Ko da ma ya saba, to nan ba za ku bi ba, amma za ku gaya musu magana wanda yake mai kyau, kamar yadda Musulunci ya yi ishara akan haka. Kuma duk abin da za ku musu na gyara a cikin abin da ya shafi na Musulunci, to ku tausasa, ku saukar da fuka-fukai, kar ku gwada ku wasu ne. Ko da dukiya kuka samu, kuke da kuɗi, ko kuka samu abin duniya ko matsayi, to kar ku gwada kun fi su. Ku zo ku saukar da kawukanku a gabansu, ku gwada su ne sababi dalili na zuwan ku wannan duniya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara haka. Ka fito ta ainihin silsilan wani, kai ma wani ya fito ta naka. Saboda haka in har kana so 'ya'yanka su bi ka, su maka da'a, to kai ma fa ka yi da'a wa iyayenka. Ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ku tabbatar cewa kun yi wani aikin ya kamata, aikin alheri ga iyayenku kafin shan ruwa a cikin wannan wata Ta Ramadan, Allah Maɗaukakin Sarki zai ruɓanya muku lada cikinsa, sannan iyayen za su yi muku addu'a, in suka muku Allah zai karɓa. Sannan kuma ku sani lallai 'ya'yanku za su bi ku matuƙar kuma kun bi iyayenku. Saboda haka ya ku yan uwa, muke kiran ku a duk inda kuke, kafin ku sha ruwa ku tabbatar cewa kun yi wani aiki na alheri wanda zai yi nuni da cewa kun girmama iyayenku, ko kun mutunta su, ko kun musu ihsani, ko aikata aikin ya kamata gare su, wanda za su ji daɗi, su ji farin ciki a cikin zuciyarsu, su ga cewa sun samu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke faɗa a cikin Alkur'ani, inda mutanen ƙwarai suke cewa: "Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ka zam, ki zam masu ɗebe kewa wa iyayenki, wa iyayenka, ku zam sanyin ido gare su. Kada ku yi abin da zai cutar da su. Kar ka je ka shiga cikin rikici ko rigima wanda zai jawo musu ɓacin rai ko tashin hankali ko damuwa. Kar ka je ka aikata aikin da zai zo a ce Allah wadaransu ko a zage su sanadiyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada wannan shine laifi wanda yake mafi girma, mutum ya zagi iyayensa. Aka ce, ta yaya mutum zai ya zagi iyayensa? Aka ce, annabi ya ce, ka zagi mahaifin wani, shi ma ya zagi naka. Abin nufi, ka jawo ma mahaifanka zagi. Wannan yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Saboda haka kiran da muke yi gare ka, gare ki, duk abin da zai zawo a ci mutuncin mahaifinka ko mahaifiyarka, ko a ci mutuncin mahaifinki ko mahaifiyarki, don Allah ki yi ƙoƙari ki ga cewa kin nisance shi tun daga cikin watan nan mai albarka har wajensa. Duk abin da zai faranta musu rai, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki ga kin samu kanki ko ka samu kanka wajen yin wannan. Wannan yana daga cikin abin da ke sanya albarka a cikin rayuwa. Iyayenka su yi ta farin ciki da kai, su yi ta maka addu'a na kirki, su yi ta ƙoƙarin tafakkude na ahwal naka cikin rayuwarka. A duk inda kake, alheri za ka gani, alheri za ki gani cikin kowane yanayi. Saboda haka muke kira ga 'yan uwa musulmi, duk inda kuke, ku iya bakin ƙoƙarin ku wajen kyautata wa iyaye. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya sanya albarka a cikin rayuwarmu cikin wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.